To masu kallon mu, da fatan an kwana lafiya, an wuni lafiya. Yau Alhamis, wato kusan 17 ko 18 ga watan 6, shekara ta 2022, ga wasa nan ya haɗu tsakanin Bulakin na Dada da kuma Autan 'Yan Biyar Ƙarami, masu kallon mu. To ga dai wannan wasa nan tsakanin dai Autan 'Yan Biyar ɗin Ƙarami da kuma Bulakin na Dadan. Kada ku manta, Autan 'Yan Biyar ɗin Ƙarami shine mai wando gajere ruwan ƙasa daga ɓangaren Gurumaɗa. Shi kuma Bulakin na Dadan shine mai wando baƙi da ja a jiki dogo daga ɓangaren kudu. To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan. To ga dai wannan wasa nan. To alƙalin wasan ya raba wannan wasa, masu kallon mu, na Bulakin na Dadan da kuma Autan 'Yan Biyar ɗin Ƙarami. To masu kallon mu, ga wasa na kuma yanzu ya haɗu tsakanin wato Garkuwar Bahagon 'Yan Sanda da kuma 'Yan Mage, masu kallon mu. Mai jan wandon shine wato 'Yan Magen daga ɓangaren kudu, shi kuma mai farin wandon gajere shine Garkuwar Bahagon 'Yan Sandan daga ɓangaren arewa. To masu kallon mu, Garkuwan Bahagon 'Yan Sandan dai kada ku manta, wato shine ya kashe Bahagon Ɗan Sama'ila, ya kashe shagon Autan Shagon Yalo Ɗan Zurin, ya kuma yi kashe-kashe dai ga sunan a dai nan birnin jihar Katsina. To masu kallon mu, ga kuma yau wasa nan ya haɗa shi da 'Yan Mage daga ɓangaren kuɗin mai jan wando. To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. To masu kallon mu. To ga dai wannan wasa nan har yanzu tsakanin dai Garkuwan Bahagon 'Yan Sandan da kuma 'Yan Magen.
Cikin da lafiyar layi ɗan mage, cikin da lafiyar layi, cikin da lafiyar layi, banda kokowa, banda kokowa, Garko ta ga yan sanda ta haɗu yaran nan, mutane suna zuba shi, a shi ba sarkin waƙa ya ce, ɗan mage ya zama shege ne daga kaɗan, kaɗai da shirin garkuwa.
To ga dai wannan wasa nan.
Ka riƙe hannun garkuwa. Ɗan mage ta haɗa ka huta, ka ɗana idan ɗan mage. Ka haɗa ka huta ɗan mage. Ka tsaya idan ɗan mage. Ka tsaya na idan ne. To, cikin da bakin layi. Gana na tukuna maka gana na tukuna maka a ga yi da nan. Cikin da mage. To, wallahi kun yi uku za a yi a mutane. Har yanzu kun yi da ake. Kun yi da ake. Kada kuwa. Ya ji ya ci da Isra'ila. Wani da mace. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan mace ta tsaya. Ba ga sanda. Garko ta ga sanda cikin da bakin nan. Ai turmi da cikin turmi da ake wallahi. A gaba. A gaba. Ka kira yaran kan gani zai iya. Buga shi na ko ba. Ba haba garkuwa na sanda.
Wallahi masu kallon mu, ga dai 'yan magen nan suna ta fafatawa da shi Garkuwan Bahagon 'Yan Sandan.
Na da mana da na ni da mazari. Amana da ba habo shi ta. Idan Allah ta waje mai baki. Wala wa kana maka dan fada yaro.
Masu kallon mu, a shafa mai waƙar dai ya ɗauko kiɗan kowa, yanzu kuma garkuwan Bahagon 'yan sandan ne a gaban mu. Gashi nan alƙalin wasan yana gyara mai wato ɗaurin hannunsa. To ga turmi na biyu nan an dawo wannan wasa tsakanin ɗan magen da kuma garkuwan Bahagon 'yan sandan masu kallon mu. To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan.
Wallahi sun yi mutu da a shi a yi da yayi wallahi. Kada kuwa, kada kuwa, kada kuwa. Yaron da ya ki da tuna haɗin da da ɗan mage ni take dawa kada ka wuta da mage. Kada kuwa ba ga ɗan sanda. Zai zan zuwa ka ɗaura hannunka ba ba Sama'ila ka ɗaura hannunka. Kada kuwa.
To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan, wallahi 'yan magen gashi nan yana ta fafatawa da shi Bahagon, wato garkuwan Bahagon 'yan sandan. To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan. Eh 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 eh. To ga dai shi nan an ci gaba da wasa.
A koma tsakanin ɗan mage daga koma ga 'yan sanda. Wallahi an yi garin.
Wallahi masu kallon mu, 'yan magen da ya gashi nan ya riƙe wuta tsakanin shi da garkuwa Bahagon 'yan sandan. To masu kallon mu, ga dai 'yan magen nan, ga kuma garkuwar Bahagon 'yan sandan nan.
Ana cikin turmi na biyu a gaba na zuwa ka an mage zai tura ka inda ba ka zuwa kan mage a gaba na zuwa ka kan mage.
Kun dai ji abin da shi sakataren wannan ƙungiya yake faɗa akan shi wannan ɗan wasa 'yan magen.
Da kuwa ba da 'yan sanda nan mage gana na tura ba kai kai la ilaha garkuwa ya wannan ya ce ma ya kanke kamar ya kai gidan gana ya ce maka ina suke, ina da mai, ina da mai, ya mutu wallahi cikin da make, cikin da make. A sha ruwa, a sha ruwa, turmi da biyu sauran turmi na jama'a an goma turmi.
Masu kallon mu, ga turmi na uku nan na wannan wasa tsakanin shi 'yan magen da kuma garkuwar Bahagon 'yan sandan masu kallon mu. To masu kallon mu, wallahi 'yan magen ya ƙara kai wa garkuwar Bahagon 'yan sandan wani mummunan hari. To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan. To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan.
La ilaha illallah wa garkuwa ba da 'yan sanda turmi na uku, turmi na uku, cikin da make wallahi Allah ya sa da wani yana haɗa rai, yana haɗa rai, cikin da bake, cikin da bake, wani ba cikin da bake wallahi.
A a a a a. To
Wallahi cikin da bake, cikin da bake wallahi a kuma da mai turmi na uku a tare da bake da ko ba ko sanda ana ke kare ni ana
Ba zare, ba zare, ba zare, ba zare, ba zare. To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan wanda aka yi uwar watsi tsakanin shi 'yan magen da kuma wato garkuwan Bahagon 'yan sandan. To masu kallon mu, ga shi nan an gama wannan wasa, an yi turmi uku masu kallon mu, amma alƙalin wasan ya ce damban ya riga ya ƙare na yau masu kallon mu. Ga dai wannan wasa nan an ƙara takewa tsakanin shi garkuwar Bahagon 'yan sandan da kuma Bahagon ɗan Sama'ilan masu kallon mu. Mai hula akan wanda ya kai hari yanzu shine Bahagon ɗan Sama'ilan daga ɓangaren kudu masu kallon mu, wanda shekaran jiya an yi wannan wasa wanda shi garkuwar Bahagon 'yan sandan ya yi nasara akan Bahagon ɗan Sama'ila, amma gashi nan ana ta ƙoƙarin wannan wasa, abin ya zama kokawa masu kallon mu. To ga dai wannan wasa nan an ƙara dai dawowa Sakamakon rukumewar da aka yi, an warware, an ƙara dawowa, an sha ruwa. To masu kallon mu, ku dai biyo mu mu ga yadda wannan wasa zai kasance na yau, wanda shi Bahagon Ɗan Sama'ilan ya kashe garkuwan Bahagon 'Yan Sandan, shi ma garkuwan Bahagon 'Yan Sandan ya kashe Bahagon Ɗan Sama'ilan, wanda ake 1-1 kenan. Ga kuma wasa na uku na an ƙara dawowa. Masu kallon mu, sai ku biyo mu mu ga yadda za ta kasance. Mai hula akan dai shine Bahagon Ɗan Sama'ilan daga ɓangaren kudu, mai gajeren wando fari shi kuma shine garkuwan Bahagon 'Yan Sandan daga ɓangaren arewa. To ga dai wannan wasa nan.
Yanzu ku duba gidan da muna da expenses na 163,000. To wajen kasuwanci wani irin sani sai wani ba ta taimako da ɗari. Mu ma ce ba mu ₦100, to da gobe Ko ni da kowa na will fight.
To masu kallon mu. To masu kallon mu, ga dai kazamin wannan wasa nan ana fafatawa. Masu kallon mu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan wallahi.
Ka hanka sunanka. Haka ba hagu ɗan sanda na kansu. Ai garkuwa, garkuwa tana ciwo uba. Ka riƙe gidan garkuwa. La ilaha illallah, wa riƙe wuta. Wa riƙe wuta dai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa riƙe wuta dai. Kai garkuwa ba hagu ɗan sanda. Ya ne lokaci.
To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan.
Ba hagu Sama'ila.
Ayya! Ayya! Masu kallon mu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Masu kallon mu. Wallahi Bahagon Ɗan Sama'ilan ya hallaka garkuwan Bahagon 'Yan Sandan. Masu kallon mu, gashi nan ana ƙoƙarin a ga an dawo da shi. Masu kallon mu. Masu kallon mu, ɗan Galadima kenan yake bayan ya gama yi wa Bahagon Ɗan Sama'ila liƙi, kuma ya dawo, wato ya koma kan shi sarkin yaƙin mawaƙan damben gargajiyan yake yi mai liƙi. Ga Bahagon Ɗan Sama'ila nan za su tafi, sarkin mawaƙan damben gargajiyan zai kewaya da shi. Masu kallon mu. Masu kallon mu, bayan an gama damben Bahagon Ɗan Sama'ila da garkuwan Bahagon 'Yan Sandan, sai ga damba kuma ya ƙara haɗuwa tsakanin Ushu Shagon Inda da kuma Makwarwan Umarun Gurmaɗa. Masu kallon mu. Masu kallon mu, kada ku manta dai wannan wasa an yi shi ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, wanda shi Ushu Shagon Indan yake yin nasara akan shi Makwarwan Umarun Gurmaɗan. Yau ma ga damben ya ƙara haɗuwa. Ushu Shagon Indan shine gajere mai dogon wando ruwan ƙasa daga ɓangaren arewa, shi kuma Makwarwan Umarun Gurmaɗan shine dogo, shi ma da wandonsa ya janye shi, shi ma ruwan ƙasa-ƙasa daga ɓangaren wato Gurmaɗa. To ga dai wannan wasa nan. To ga dai wannan wasa nan.
Wallahi na ba ta sai. Sai da ba hago garkuwa ya yi kamar zai ture gane.
To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan ana fafatawa dai tsakanin shi Makwarwan Umarun Gurmaɗan da kuma Ushu Shagon Indan. Masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ya! O masu kallon mu, wallahi Ushu Shagon Indan ya ƙara hallaka Makwarwan Umarun Gurmaɗan. Masu kallon mu, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Masu kallon mu, ga ciyaman nan ma ya liƙa masa kuɗi. Masu kallon mu, ga ciyaman Bature Maye nan a ƙasa, ba mu dai san abin da ya kai shi ƙasa ba. To masu kallon mu, ga Ushin nan ya jawo shi, wato yana taimai su je su kewaya.